Yin jawabi a wannan masallaci. Kuma na zo na tarar da malam yana magana mai kyau akan wato taimako, musamman ga wanda yake shine na ƙasa, na sama ya taimakawa na ƙasa, ma'ana wanda yake da dama ya taimakawa wato bai da hali. Kamar yadda muka kalla wato yanayin da muke ciki, wato yanayi ne na damuwa. Gaskiyar magana shine mutane suna cikin tashin hankali, tashin hankali ta fuskar tsaro da kuma tashin hankali ta fuskar yunwa. Domin al'umma ana gwada zaman lafiyarta ne, kuma ana gwada ci gaban gwamnati da abu biyu: da zanto cewa mutane suna samun tsaro, sannan kuma mutane suna samun walwala. Kuma ta idan ka je chapter 4 na 1999 Constitution, za ga ya containing waɗannan abubuwan. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki tunatar da Qurayshawa, yace alladhi at'amahum min ju'in, yace wa amanahum min khawf. Allah da aka ce falyabudu rabb hadal bait, su bautata ubangijin wannan gida, aka ce shine wanda yake ciyar da su wato daga yunwar da suke ji, kuma sannan shine wanda yake amintar da su daga tsoro. To wannan shine ake kwatanta abin da ɗan adam yana cikin jin daɗi, ko gwamnatin da take mulkar wannan ya ji daɗi in an tabbatar mai da wannan security da kuma abinci. Shi sa Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakaffarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. Allah ya buga misalin wani gari, wata alƙarya, aminatan mutma'inna, ga ta da aminci ga nutsuwa. Me yake kawo aminci? Shine security. Me yake kawo nutsuwa? Shine a samu abinci. Shi yasa Allah ya ma fassara a gaba yace ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, amma na al'umma fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Ubangiji. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya dandana mata tufafi na tsoro da na yunwa. Shine aka janye tsaro kuma aka janye abinci. Saboda me? Saboda abin da suke aikatawa. Wannan shi yake tabbatar da ci gaban al'umma. To muna cikin wani yanayi, kuma har ga Allah wannan abin ya same mu ne ta fuskoki da yawa. Na farko dai, 'yan siyasar mu suna daga cikin wanda suka jefa mu a cikin wannan bala'in, saboda sace-sacen da suka ringa yi. Mu ɗauka tun daga 1999 kawai zuwa yau, tun ana sata da dubu kaza, 100,000 kaza, aka da ana sata da miliyan kaza, aka zo ana sata da biliyan kaza, aka zo ana sata da trillion. Wannan ya sa kuɗaɗen gaba ɗaya suka koma hannunsu, su ɗebe su ƙasar waje, su ɗebe sai kadarori, bayan kuɗaɗen nan ba nasu ba ne. To wannan son zuciya yana daga cin abin da ya jefa mu a ciki. Iya daga cin abu na biyu, ka haɗe shi gaba ɗaya, mu kuma zaluncin da muke yi. Na ce zaluncin da muke, sabo kala-kala da muke yi. Ba wani nau'i na sabo da Allah ya hana ko ya halakar da al'umma sai ka samu a wannan al'ummar ana yin sa har da ƙari. Sai ka samu. Ina kallon midiya jiya, sai na ga wata yarinya tana kuka, wai ta ce tana son waccan, waccan ta ƙita. Kawai shi ne take kuka. So kike na haukace, so ne sai kin ga an kai ni asibiti range-range zan mutu, dan Allah ki karɓi soyayya ta. Mace fa take gaya mace wannan. Mace take gaya mace wannan saboda tsabagen laifi. Kuma haka maza suke neman maza. A al'umman nan ake cin mutuncin iyaye. Kullum ina faɗar wata kissa da taimun da hankali. Yarinya ce, na zo da ina zaune a wata unguwa a Brigade, shine asalin unguwata. Nakan ajiye motata a wani guri sannan da ƙarasa gidana. Na zo zan ɗauki motata, sai na ga irin ofis ɗin 'yan vigilante an cika da mutane. Kuma 'yan vigilantin nan ni ina mutunci da su. Sai na je na gani, sai na ga wata mata an mata jina-jina. Sai na ce, "Wannan me ya faru?" Aka ce wannan budurwar ita wannan jina-jina. Na ce, "Me ce mata?" Aka ce, "Akar maka lawo, yarta ce."
Wallahi malam, ba san lokacin da hawaye yake zuwa mun ba. Aka ce yarta ce ta ba ta ajiyar 200, ta zo ta tarar uwar ta kashe 200, shine ta mata dukan tsiya, ta fitar mata da jini. Wannan al'ummar da take kuka, duk ayoyin da Allah ya ce a kyautata wa iyaye a guri guda biyar fa, Allah yana gama ambata kansa sai iyaye. Wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidayni ihsana, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin. Iyaye ba a ce musu uff. Malamai suka ce uff ita ce mafi kankanta a cikin kalmomi masu muni, mafi kankanta. Shi sa can ƙarshe sai ce wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta karamci. Amma aka yi wannan, ai sata, ai fashi, ai banditry, ai kidnapping, ai shirka, ai halara ta yi girgiza, ai duk wani rashin mutunci, ba abin da ba a yi na zunubi. Kuma Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah ya ce in kaga abu mai kyau to daga Allah ne, amma mara kyau kai ka ji kanka. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannayenku ne suke aikata muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Kai yanzu zunubi ya kai zunubi, ba wai luwaɗi da namiji ba, mutum ne zai samu kuɗi a nemo masa mace, amma ba wai ta gaba zai zina da ita ba, sai dai zina da ita ta dubura, sai dai luwaɗi da ita ta dubura. Duk wannan malam, a zagi iyaye, a ci mutunci malamai da suke su ne kimar al'umma, su ne wato mutuncin ya zama rakhis a cikin mutane, ya zama mai arha, kowa zai iya zagi. Ba wani nau'in laifi da ba a yi. To yin uwa, wannan da laifin 'yan siyasan mu da laifukan da muke aikata su suka haɗu suka mai da mu halin da muke ciki. Tabbas muna cikin raɗaɗi. Laifinmu a wajen wannan gwamnatin da take kai yanzu shine bata fiyo sauƙi ta ba abu a hankali a hankali a hankali ba, amma kafin ta zo ma an gama jefa ƙasar a cikin bala'i. Su tsini suka hau, da suka hau tsini, laifin su biyu: ya kamata su bi abin a hankali, sannan ya kamata su ma sauran expenses da suke yi su rage. Amma an aro kuɗi an sace, an yi aro kuɗi ana gudanar da rayuwa ta extravagance. To kaga wannan zai ƙara lalata al'amura ne. Amma asalin abun wallahi daga gwamnatin 2015 zuwa baya su suka jefa wannan ƙasar a cikin wannan bala'i. Su kuma wanda da suka zo, maimakon su dinga bin abin a hankali a hankali a hankali har a samu sauƙi, sannan kuma su ma su rage wa kansu wasu abubuwan dan a samu sauƙi, to wannan su kuma shine laifinsu. Ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba sa tausayin al'umma. To kuma wannan ƙasar, baran gaya muku, duk wanda ya zo yana gaya muku yi wani a cire subsidy ai waye, ba zai yi ba, ba za a cire ba. Kuma in kalli talaucin mu, waɗannan laifukan da zaluncin shugabanni ya ja mana, amma mu ma kuma da lalacin mu.
Zaman kashe wando.
Zaman kashe wando, ga mutum baya sana'a, baya kuma so yake ji daɗi. To ta yaya? Dan kai wani digiri? Dan kai digiri? Ni lecturer ne yanzu, na ɗauki albashi na a yau yake karewa, ba zai taɓa iya riƙe ni ba, ba zai taɓa ba. Kawai sai tsayan ce ni lecturer ne, lecturer zan ringa yi, talauci ya kashe ni? A ba zai yi ba. Ina buƙatar gida, ina buƙatar karatun 'ya'yana, ina buƙatar mota, ina buƙatar abubuwa na rayuwa, da haka sai in tashi in zage. To wannan na yi mana a matsayin muƙaddima. Abinda malam yake faɗa a wannan halin da ake ciki shine 'yan siyasan mu ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa. Sai a samu gwamnati fa a bata, gwamnatin tarayya, duk da wannan ba shine matakin da ya kamata a ba, amma dai dole ka yaba mata wajen ƙoƙarin ɗaukan abinci da sauransu a ba al'umma. Kana ganin kamar ba komai ba ne, to akwai gwamnonin da an ba su wallahi ba sa ba talaka. Sai ga an ba gwamnati shinkafa tirela 90, tirela 50, tirela 40, amma wallahi ba wani talaka da za a ba ko buhu ɗaya.
Sun ɗebe, sun taskace. Sai dai ka ji wannan mutumin da yake cikin gwamnati yanzu a zanga-zangan nan a Kano, sai da aka samu shinkafa a wani guri, aka je a ganta, 'yan zanga-zanga suka je suka ɗebe, bayan shinkafar talakawa ce da ya kamata a basu. Duk abin da za a bayar na palliative, gwamnoni ba za su bayar ba. Sai gwamna fa daga farkon gwamnatin nan zuwa yanzu, sai ga gwamnan da ya karɓi biliyan 500 da wani abu ko da 70 ma da wani abu, amma ka je garinsu za ga cewa babu aikin 10 biliyan. Ina aka yi kuɗin? Don mu gane ba wai mutum ɗaya ne ya jefa mu a wannan halin ba. Yanzu gwamnoni da suka ɗauke albashi, sorry, grant na local government, shi ba constitution abin da ya ce a samu joint account, ba su ringa kashe musu kuɗinsu ba. Ba wai gwamnatoci su ringa kashe musu kuɗinsu ba, a'a, ita gwamnati kawai kulawa ya ta ringa idan kar a ringa barna da kuɗin al'umma, amma sai su tattare kuɗin su riƙe. Ƙauyuka a basu, ka je ga ƙauyuka na district ɗin da ka je, za a gansu a cikin talauci da musiba da bala'i, domin haƙƙinsu da federal government take basu ba a basu. To wannan ma gwamnatin tarayya ce ta yi, ba a basu. Su je su ɗauko section 162 in ban manta ba, cewa su karɓe musu kuɗi su kashe musu. A joint account ya kamata in za a kashe, za su kashe kuɗin su a kula a ga sun sa su a hanyar da ta dace. Amma haka ake barin ƙauyuka babu aikin raya ƙasa, babu aikin raya ɗan adam, babu komai. Kuma 'yan siyasa kullum su riƙe kuɗinsu. Wannan bawan Allah da Malam Ibrahim ya faɗa, Barau I Jibrin, ni ɗan Kano ne, ni na san ƙoƙarin da yake, na san ƙoƙarin da yake wajen taimakon mutane da tallafa musu. Bayan shi akwai 'yan siyasa da za ka kalle suna da taimako. Misali yanzu hatta wanda ya takarar gwamna a APC ne, ta hanya ta na ce ma na san iya mutanen da ya taimaka a harkar lafiya, harkar abinci, harkar a gina wani mutum gida. Ni na ga mutum, wallahi mun ga mutum gidansa kawai wato buhu ya sa ya kewaye shi, makocinsa ya ba shi dama ya zira sokawai gidansa, sai ɗakunansa guda biyu a ciki. Muka zo na ce masa ga halin da wani yake ciki. Wallahi yanzu gidan wannan gidana bai fi shi kyau ba.
Allahu akbar.
Ya gina mai shi, ya gyara masa shi. Bayan su akwai yanzu akwai wanda mai takarar mataimaki ko wannan watan, wallahi ko wannan watan ya taimaka, Alhaji Murtala Sule Garo ya taimaka da kuɗin da an taimaki waɗansu da kuɗin lafiya, an taimaki wasu da kuɗin abinci, an taimaki wani da registration, ya ma haƙura. Kai an samu yarinya da saboda talauci da rashin kula iyaye ta shiga wata hanya. Da ƙarshe muka gani muka dawo da ita, ta dawo muslimatin mu'minatin, muka kai ta ta koyi sana'a. A jiya sai da muka sai mata abin sana'a da ya kai 200,000, kuma shi ya bayar. To irin wannan 'yan siyasa muke buƙata, wanda za su dinga taimakon al'umma, wanda za su dinga koya musu kuma tarbiyya. Amma 'yan siyasa su suke cewa ya su jahiltar da kwakwalwar yara, su talautar da su, su talautar da iyayensu, sannan su koya musu ringa zagin malamai da manyan gari, sai ya zama gari ba mai mutunci.
Subhanallah.
To haka irin wannan 'yan siyasa ba za mu taɓa daidaita da su ba. Yanzu bari muku misali da ni a Kano nake, dole zan ga muku misali da Kano. Yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wata rana lokacin da za a yi zanga-zanga ko wata fatin su, kawai sai ta ɗauki, sai ta yi recording, ta zazzagi malamai. Duk malamin da ya fito ce ba za a zanga-zanga kaza kazansa. Wallahi abin da Ganduje mata sai ya ce a kirawo ta. Iya ɗaga waya ce, to ke daga yau ba mu ba ke a tafiyar mu, don duk wanda zai zagi malamai mu ba za mu yi tafiya da shi ba. Sai da ta zo gaban ta tuba, ya ce nan bai isa ba, sai kin koma kin yi bayani a platform ɗin da kika yi, abin da kika yi ba daidai ma ne, kin tuba kuma kin daina, kina ba malamai haƙuri. Amma wani sai zo ya tunzura yara ya ce su zazzagi malamai. Kuma wallahi in dai al'umma tana zagin malamanta ba za ta yi albarka ba. Allah fa ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Akwai ƙira'a shadda tana nan a cikin littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Zarkashi, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a. Anan malamai suka ce abinda ake nufi kadai Waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne malamai. Su suke jin tsoron Allah, kuma su Allah yake girmamawa. Kai kuma ka zo ka ce ba su da mutunci. Kuma me laifin malami banda karantar da mutane? Yanzu kafin ka samu malamin da yake da miliyan 100 zaka daɗe, saboda bai riƙe dukiyar al'umma ba, bai ci mutuncin su, bai zage su ba. Amma sai 'yan siyasar da suka sace dukiyar al'umma kawai sai zo su ringa ziga talaka suna zagin malamansu. To da haka wannan shine matsalolinmu. Kuma kuskuren da muke, sai a ce wai siyasa ta 'yan iska ce. A'a, a nan masallacin a samu ɗan majalisa, a samu gwamna, mutum mai gemu, mai la ilaha illallah, mai karatun Alƙur'ani, mai salatin manzala sallama, wanda ya san in ya je lahira duk abin da ya za a titsiye shi, to ba zai sace dukiya al'umma ba. Amma mutum tun asali ya taso dan iskan gari ne shi, kuma kun zo kun mai da shi shugaban ku, ba dole ya sace muku dukiya ku shiga bala'i ba? Dole wannan ko ya kamata abu na gaba mu gyara wani abu da ke tsakaninmu. Wallahi malam, kaga 200, 500 da zaka taimaki wanda ita a wannan yanayin yana buƙata. Wallahi a wannan yanayin wani yana yin kwana 10 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba. Wani yana yin kwana 15 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba. Wani ma ya haƙura, ran da ya samu ya bayar, ran da bai samu ba su je su abin da za su. Wallahi da kun san fitinar da ake shiga a yanzu ta zinace-zinace da munanan laifuka na yara, saboda wannan musibar da aka sa mutane, wallahi da za ku sha mamaki. Allah ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku tausaya wa wanda suke a bayan ƙasa, sai Allah ya tausaya muku. Manzo Allah sallama ya faɗa ce: "Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi." Allah zai taimaki bawa matuƙar wannan bawan yana taimakon dan uwansa. A wannan yanayin da muke ciki, dan Allah, cikin abin da kake samu, me kake warewa dan talakawa? Me kake yi? Mutane nawa ne in sun ganka suke jin daɗi a rayuwarsu? Muna da 'yan siyasa masu mutunci, masu kirki, kuma a kowace irin jam'iyya, kamar yadda malam ya faɗa. Yanzu misali mu a jam'iyyar a Kano, in ka samu NNPP Kwankwasiya, yanzu akwai Abdullahi, protocol ne na gwamna. Wallahi mutuncinsa tun kafin yi nisa ni ya taimaki mutane ta hanya ta. Protocol ne na gwamna, yanzu mun haɗu da shi a cikin jirgi, mutumin kirki ne. Misali akwai wani Liliko, dan majalisa ya taɓa yi a Gwarzo, mai taimakon al'umma ne, mai yin abin da ya kamata ne. To kamata mu zama muna da wayewa. Ba wani APC, ba wani NNPP, ba wani APGA, wane ne mutumin kirki da yake tausayawa al'umma, kawai mu zaɓe shi. Ko waɗannan da suke kan mulki, inda sharuɗa ai za mu zaɓe su. Yanzu misali a ce wannan gwamnatin ta kula mana da tsaronmu na arewa, a arewa ana yawo lafiya, daga Kano ka tafi Zamfara 12n dare, ka je har Sokoto, har Kebbi, lami lafiya. Ka to da Kano ka zo Abuja, ka wuce Nasarawa, duk lami lafiya. Duk inda kake so ka shiga Katsina kai waye, lami lafiya. Gwamnati ta yi maganin wannan abin. Mun samu biyan buƙata ko mu samu ba? Na biyu, wannan bala'in da ake ciki da musiba na talauci, ba mu ce gwamnati sai ta da subsidy ba, domin ita dama gwamnatin tsini ta hau, ba ita ce matsalar ba, na baya su ne matsalar. Ita ko ba ta bi a hankali, kuma sauran 'yan gwamnatin ba sa iya rage rayuwarsu. To akalla talaka a samu musu hanyar da za su samu walwala. Sannan a ce da ayyukanmu na arewa da ake yi, airport ɗin Katsina, hanyoyin da ake yi, jawo mana ruwa, man fetur ɗinmu na Bauchi, duka a samu mana da wannan.
man fetur ɗinmu,
Wallahi sai dai ga mun zo masallaci muna cewa to Muslim Muslim forever.
Gaskiya ne.
Me asarar mu? Ai mu Muslim Muslim dama ba ni ban da nadamar yin Muslim Muslim, ban taɓa yin nadama ba. Dalili, wallahi ni abin na kalla, Kristoci sun to sun ce ba mu isa ba.
Sun yi ca.
Mu kuma muka tashi muka ce musu mun isa, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara a kansu. Kawai matsala aka samu a hanya, Muslim Muslim ɗin ba mu samu masu ƙwari ba, shine kawai matsalar. Amma da mun samu Muslim Muslim ɗin masu ƙwarin gaske wanda za su yi mana abin da ya kamata, da shi kenan. Kuma ko yanzu Kristoci suka fito sai ka ce sai sun kayar da musulunci da sunan siyasa, Allah ya za mu yi maganin su.
Gaskiya ne.
Amma dai dole gaskiyar magana, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, 'yan gwamnati, asalin wannan bala'in ba ku jefa ba. Wallahi ba gwamnatin ta cuce mu irin gwamnatin 2015 zuwa 23.
23, tabbas.
Wannan gwamnati ta fi cutar mu a kowace irin gwamnati, kuma duk a baya sace-sace suka yi. Mu abin da muke so, ku biyo hanyoyin da za a samu tsaro, a samu sauƙin rayuwa, ku biyo hanyoyin da za a kula mana da sauran ayyukanmu, ku biyo hanyoyin da za a wato kula mana da fetur ɗinmu. Mu mai asarar mu a ciki?
Dama ku kuke yin gwamnatin, ku kuke samun kuɗin. Mu ko muna nan dama in mun samu abinci, talaka inda ya ci abinci ya je samu gurin sa ya kwanta, ko ba net ko ba maganin sauro, shi talaka sauro ba wani damun sa yake ba. Ku ne yana cizon ku yanzu a gafata ku tayi jini saboda kun ci kun koshi kun yi bulbul da dukiya al'umma. To wannan mu zama wayayyu. Iya daga cikin abin da ke yanzu in malam ya magana siyasa sai wani ya je ya zage shi. To haka sai magana siyasa, ya koya ma aqida, ya koya ma alwala, sallah, zakka, azumi, duk kai da ya koya ma, amma duniya ce kake ganin wai kafi sani. To da gaskiya mu shiga taitayin mu, ana cikin musiba da bala'i, kuma wallahi sai mun kula da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suke tare da mu. Wannan yanayin bala'i yana sa mutane su je su shiga mugayen laifuka, yana sawa. To amma insha Allah ta'ala wallahi ba ma ɗaya bai ƙauna ga Allah. Wallahi in dai za mu yi imani mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai canja mana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Wallahi in dai mun yi imani muna aiki nagari, wallahi Allah zai canja mana. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda zai ringa yin aiki nagari, mace ne ko namiji yana mumini, za mu mai abu biyu. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai tsarki ta jin daɗi. Muhammad Aminu Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a duniya ne, da shi da sauran malaman tafsiri suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba to a duniya ne, domin ga karina nan ta nuna abin da za a ma a lahira. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, za a saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. Abu na ƙarshe ƴan uwana, wannan jarabawa ce Allah ya kawo. Idan Allah ya kawo mana jarabawa, kun san dalilin da yasa Allah yake kawo jarabawa? A'a, laifukan shugabanni da mabiya ne yayi yawa, sai Allah yake so a dawo gurinsa a kaskanta. In an dawo gurinsa an kaskanta, shi kuma zai yayi. Allah ya gaya mana cikin suratul An'am, walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, afwan, walaqad arsalna ila umamin min qablik, mun aika zuwa ga al'ummomi kafin kai ma'aike ka ya ma'aikin Allah. Al'ummomi mun aika musu. Malaman tafsiri suka ce ana kaddara wata kalma a nan, fakadzabuhum, al'ummun nan sai suka karyata wannan manzannin. Me suka karyata su? Ba wata suka karya kuke ba, a'a, shiriyar da suka kawo ne suka kin aiki da ita. Allah ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, sai muka kama su da bala'i da cututtuka. Saboda me? Dan zo su kaskanta a gaban mu. Ɗan sun kaskanta sai mu yaye musu. Amma fa sai Allah ya magana ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in ya zo musu ba zo gaban mu sun kaskanta ba, ma'ana sun gyara, sun daina laifi, sun koma ga Allah. Sai Allah ya ce duk al'ummar da kaga haka ya same ta abu biyu ne, biyu ne cutarta. Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciya ce ta bushe. Me ake nufi ta bushe? In an ja aya an ce ku yi kaza za ku samu mafita, ba za ku yi ba. In an ja hadisi an ce ku yi kaza, ba za ku yi ba. Kaga wannan ayar Qur'ani da hadisi ba sai su sa zuciyar nan ta laushi ba. Sannan in musiba ta zo an kawo yunwa, ba za ku gane cewa jarraba ku ake ku koma ga Allah ba. An kawo rashin tsaro, ba za ku gane laifin da kuka yi aka jarrabe ku koma ga Allah ba. An yi muku ambaliyar ruwa ta rushe gidajenku, duk wannan ba zai zame muku izina ba. Me yasa? Zuciya ce ta bushe. Shine walakin qasad qulubuhum, sai ce wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan ya ƙawata musu abin da suke wato aikata, suna ganin daidai ne. Shaydan ne ya ƙawata. Mai zina yana ganin ai shugaban kasa ne mai laifi, mai luwaɗi yana ganin minista ne mai laifi, mai kaza yana ganin wane ne mai laifi. A'a, shi laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. Laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. A cikin mu nan da muke cikin masallaci, mutanen da suke da tsarki dan masu zuwa ji karatu su ne masu tsarki. Zaka samu wani a kasuwarsa baya yin daidai, wani yana da alaka da mata, wani yana da alaka kaza, za a iya samu. To kai ma har da kai sai ka gyara.
Sai dai in shaiɗan ne ya ƙawata ma aikin kake ganin daidai kake. Muna ganewa? To don haka ɗan uwana, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Wannan halin da muke ciki, ba ruwan Allah fa. In kana saba ma Allah kana shan wuya, wallahi ba ruwan Allah. In ka je lahira sai ka da wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kauda kai daga zikirinmu, daga Qur'ani, daga hanyarmu, to lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Na tabbatar ba wanda zai ce ba a saba Allah yanzu a Najeriyance ko a duniyance. To matsalar shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar alkiyama makaho. Zai ce, ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho alhali ina gani? Sai ai kamar ka ayoyin suka zo maka kai watsi da su, kai ma ka za a yi watsi da kai a wutar jahannama. Kuma haka muke saka duk wanda ya barna bai imani da ayoyin Ubangiji ba, azabar lahira ta fi tsanani kuma ta fi dawwama. Amma yan uwa, Allah yana da ka'ida. Wallahi in mun gyara, Allah zai gyara mana. In mun koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai karɓe mu. Kar mu yadda mu ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Wallahi Allah zai canja mana in dai mun yi abin da ya kamata. Babu abin da zai gyara mana irin kyautata alaƙar mu da Ubangiji, kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Sannan mu dage da addu'a babu dare ba rana. Wallahi Allah zai karɓa addu'a mu, ya mana alƙawari zai karɓa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi kuma Allah ya dame da shi empty. Allah baya yi. Zai amsa ma ta hanyoyi guda uku kamar yadda hadisi ya tabbatar. Ko dai a baka ainihin abin da ka roƙa, ka roƙi Allah mota ya baka, ka roƙi gida ya baka, ka roƙi iyali ya baka. Ko kuma a'a, Allah ya ajiye ma wannan abin sai ranar alkiyama. Ka roƙi gida a duniya a zonfo kake buƙatar gida ƙatutu, sai Allah ya ce to ai wannan ya ma kaɗan, sai ya tanadan mashi a jannatul firdaus. Kaga wannan ya yafi. Sannan na uku, kila wani bala'i ya taho, sai ka roƙi Allah ya baka gida, sai Allah bai baka gidan ba, sai ya tushe ya ture ma wancan bala'i. Allah fa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa. Allah zai ki amsawa? Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Manzo Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cikin al-adab al-mufrad ya ce man lam yas'alillah yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. To da haka dai a taƙaice uwa, mu riƙe malaman mu, shugabannin mu, ringa wa'azi, talakawa ma ai musu wa'azi, mu gyara halayen mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk wani mutum da ya abin kirki a ce yayi dan ai koyi da shi. Duk wani abu da mutumin da ya abin banza, abin banza kala biyu ne. Akwai wanda shi ya shafa, to a rufa mai asiri. Mutum da kaga yayi zina, kaka gaya kowa, man satara musliman satara kulla. Amma in laifin da yake yi yana fadawa kan mutane, to wannan babu laifi, iya mutanen da zai cuta ya kamata a gaya musu. Misali, mutum ne dan damfara, sai ga a wannan masallacin ya fara mu'amala da wani mai hali, to babu laifi ka zaga ce kaga wani da yake kawo ma jiki dan damfara ne, idan yayi a waje kaza, wannan ba gulma bace. Ko kuma a'a, bata ƙananan yara yake maza, sai ga ya zo yana bibiyar yaran unguwa, to samu iyayensu su hana dan kar ya lalata su, ko yana lalata 'ya'ya mata. Amma in dai laifinsa baya ta'addi ila gairihi, to abin da ake buƙata shine ka rufa mai asiri. Manzo Allah ya ce man satara musliman satara Allah. Wanda daga cikin magabata ya ce na zo na ga waɗansu mutane ba su da aibi, mutanen kirki ne, amma kullum ba su da abin tattaunawa sai aibin wasu. Ya ce sai da Allah ya jarrabe su da aibi shine sai Allah ya hana a ga aibinsu. ‘Ya'yan uwa, wannan su ne ‘yan nasihohi na dama. Yanzu na zo daga airport, zan je ɗaki in huta, kuma mun yi waya da malam. Wasu malam kasan kullum akwai ƙoƙarin karantarwa sosai yadda ya kamata. Irin su a cikin al'umma wato haske ne, fitila ne. A ce kullum ba abin da mutum zai gaya mutane sai kala Allahu kala rasulu, to lalle wannan ba ƙaramin alkhairi yake yadawa a cikin al'umma ba, ko baka da wani alkhairi sama da wannan. To da haka irin su malam sun cancanci girmamawa da mutuntawa da kimantawa da shiga cikin al'amuransu, domin sun tsaya da al'amuran al'umma. Da zan tambaye mu nan in ce dan Allah, da kuɗi da ilimi wanne yafi? To wannan a baki kenan, a baki kenan.
Na taɓa zuwa sauka, sai ne tambaya, na ce wai da haddace Qur'ani da kuɗaɗe wanne fi? Da haddace Qur'ani kai da karatun boko wanne fi? Da gaba ɗaya gurin sai aka ce ma a ai karatun boko a karatun haddace Qur'ani ya fi. Na ce to wannan a baki ne, kuma za ku yi danni. Yanzu misali sai a zo a ce ga yaro zai yi SSCE, muna gane, ga yaro zai yi SSCE, ga yaro zai yi SSCE. Ranar tahfiz Asabar da Lahadi ne ko? Sai a ce masa za extra lesson na wannan SSCE ne, zai je ko ba zai je ba? Ku gaya mun gaskiya. Da haka za a zo a ba malaman Islamiyya ne a ce ya je can. To kuma ku bari sai ran da ake ciki da karatun boko, ku ce to ranar Litinin da Talata akwai extra lesson na karatun Alƙur'ani da safe, za su zo? To ga aikace kuma mun nuna cewa ashe karatun boko ya fi karatun Alƙur'ani. Babu lokaci da a nan ma zan yi wata dajiya. Allah dai ya samu dace, za mu haɗa wani guri. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.